Na buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni fuska ta ki ta zama madubi. Kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Jihadi Na wanda Siyama Ibrahim ta wallafa. Misalin ƙarfe 7 na safe ya fito cikin shirin tafiyarsa, ya nufi sashen mahaifiyarsa ya gaida ta, don dama tun asubahi aka sanar da ita zuwansa, amma ba su haɗu ba sai yanzu. Ko bata tambaye shi ba ta san matsalar cikin gidansa ne ya saka shi a gaba har ya kasa zama a gidajen ɗaya daga cikin matayen nasa ya gudo zuwa nan. Ya zuwa yanzu tana jin dole ta haɗe matan nasa biyu ta yi musu magana akan ɗabi'ar tasu don abin na damunta matuƙa. Albarka ta saka masa sannan ya fita abinsa ya bar ta cikin zulumi da tunanin inda za ta fara kamawa don saita matsalar gidan ɗan nata. Kusan kwanaki 5 kenan da faruwar wannan abin, amma ko kaɗan hankalin Sadiya bai wani dawo jikinta ba. Diamond kuma bata zo ba, haka wayar ta bata shiga. Duk ta wani rami ga damar ta sanya wa kanta duk yana neman affecting mata bebinta bata sani ba. Sai da abin ya ishe ta sannan ta kira ‘yar uwarta Ruqayya akan ta zo ta taya ta samo mafitar damuwarta. Lokacin da Ruqayya ta zo ta yi matuƙar ƙoƙarin da za ta yi don ganin ta taya Sadiya manta damuwarta, wanda ita dai pretending kawai take yi akan damuwar nata ya tafi, amma kam ita ke ɗawainiya da damuwa a zuciyarta sosai. Mijinta dai ta yi tagging nasa a matsayin selfish type, kuma tana ganin bai yi deserving yardar ta ba, kuma for the second time a rayuwarsu. Ko ya kira ta ba ta ɗagawa, idan ya tura mata saƙo ba ta buɗewa, duk da abin na damunta a zuciyarta, amma haka take dannewa. Ta gwada tafiya gidan su Diamond, amma aka sanar da ita ai Diamond ba ta ƙasar, ta yi tafiyar sati 2 don yin wasu shopping na bikinta. Kuma ta ce kar a sanar da Sadiya don ta yi nauyi kuma tana iya cewa za ta biyo ta. Ranar da damuwa Sadiya ta koma gida ganin ba ta da mai tsaya mata a yayin da take cikin damuwa. After 2 more days sai ga Inna a gidan tare da Hajiya Maryam, ko walwararta ba su gani a ranar ba. Don haɗe girar samar ta ƙasa ta yi musu wankin babban bargo sannan ta ce musu, kar ku kashe min ɗa da damuwarku, idan ba ku san zafinsa ba ni na sani, kuma har yanzu ina daraja shi a rayuwata, don shi ne ɗana mafi kusanci da ni, mai bani lokacinsa, don ya fahimci halin da nake shiga ciki da wanda nake ciki. Don haka idan ba ku buƙatar sa ni ina buƙatar ɗana, saboda haka wacce ta ga zama da tafi da takurawa ce a rayuwarta tana iya sauwaƙe wa kanta takurawar ta tafi, idan kuma za ku iya ci gaba da zama da shi sai ku haɗa kawunan ku, ni na tafi. Ai kuwa ta tashi ta fita ta shige motarta, direban ta ya ja ta suka kama hanyar Kaduna. Tana tafiya Hajiya Maryam ma ta tashi ta bar gidan, yayin da Sadiya ta koma ciki ta yi kukanta mai isarta sannan ta yi bacci mai cike da firgici. Yau kimanin kwanaki 14 kenan da faruwar wannan abu, ko sau ɗaya Sadiya bata yarda sun gana ta waya da mijinta ba. The fact remained the same, duk da cewa ta yi kewarsa ba kaɗan ba, kuma ta yi nadamar kalaman da ta faɗa masa a ranar da ranta ya ɓaci. Don ta zo ta zauna don kanta ta yi wa kanta faɗa rashin kunyar da ta yi masa. Wannan dalili na cikin dalilanta na ƙin ɗaga wayarsa kuma ta kasa kiransa don tana jin nauyin abin da ta yi masa. Yau ta je scanning ɗinta na wata 8 kuma result ɗin ne ya saka ta jin ya dace ta kira shi ta bayyana masa sakamakon scanning ɗin, amma ta rasa ya za ta fara yi masa kiran. Sai ta jima a gwajin kiran kafin ta sadaukar ta nutsu ta fara gwada kiran. Da zarar yayi ringing kafin ya gama sai ta kashe. Sau 5 tana hakan, a na ƙarshe ne ta bar shi yayi ringing ɗin har ya gama amma ba a ɗaga ba. Sai ta share ta ci gaba da hidimominta don yau Diamond za ta dawo kuma a gidanta za ta sauka don a fara gudanar da shirye-shiryen biki. Ita dai jin kanta take yi kamar me, amma gani take yi ya kamata ta yi sharin farin cikin nata tare da wani. Kuma wani shine hero ɗinta, amma ta kira bai ɗauka ba. Tun safe har wuraren ƙarfe 2 da Diamond ta kira ta akan jirgin su zai tashi yanzu. Hankalinta bata same shi a gu ɗaya ba, sai daga baya ta tashi da ƙyar ta nufi hanyar kicin, ta yi zamanta. Ana ta girki tana ba da oda har aka gama haɗa girkin, sannan ta bar kicin ɗin ta koma ɗakinta. Kwata-kwata ba ta jin yanayin na mata daɗi, amma ta bar hakan a matsayin rashin ɗaga kiranta da tafi da yayi ne. Duk yadda ta so ta share abin gagarar ta yayi, amma ta daure ta yi wanka ta zo ta gabatar da sallar magariba ta zauna shiru. Ita ba lazumi ba, ita ba sallar ba, ga ta nan ne dai sukuku. Can kawai sai ta fashe da kuka ita kaɗai. Tana yi kamar an mata mutuwa. Daga bisani ta lalubo wayar ta kira Ummi, ta ce don Allah Hanifa ta zo gidana.
Na bana jin daɗin yanayin jikina. Ta yi maganar a jere, sai kuma ummin nata ta hauyi mata tambayoyi, amma ta tabbatar mata da babu komai, kawai tana son mai taya ta hira ne. Bayan sun gama wayar ne da kamar minti 30, sai ga sallamar Diamond, ai kamar an mata bishara da aljanna, ta taso ta fito zuwa main palo. Saukowar da ta yi yayi daidai da shigowar Diamond cikin Arabian wear. Da gani dawowarta kenan, dan a gajiye take. "Baby, ya haka kuma fuska da hawaye?" Diamond ta yi mata tambayar yayin da take shigowa cikin falon. Murmushi Sadiya ta ɗanyi kafin ta riƙo hannun Diamond ɗin suka ƙarasa ciki, nan suka zauna a kujera, ta sa aka kawo musu dinner ɗinsu. Dan bata ci ba, ta tsaya jiran sai ta zo. Cike da damuwa Diamond ɗin ta kuma tambayar ta me ke damunta, nan dai ta daure ta labarta wa Diamond dukkan abin da ya faru da kuma irin strange feeling ɗin da take ji tun ɗazu wanda bata gane masa ba. Har ta dire Diamond bata ce ƙala ba, sai da ta gama ta sannan ta dube ta da kyau kafin ta ce, "Wani sa'in Sadiya, idan kika yi abu sai in ga kamar 'yar ƙanƙanuwar yarinya mara wayo, wani sa'in kuma idan kika yi abun sai kuma in ga kamar gatan miji ne ke son yi miki yawa. Ta yaya za ki yi musayar yawu da mijinki akan waccan matar? Ni na ce ki tsaya min ne, banda baki ne? Ko ko ban da ilimi da nazarin kula da mess irin haka ne aka ce miki? Ko kusa ban so ki involving kanki a cikin wannan mess ɗin ba. Ina son na yi komai ni ni kaɗai, amma taurin kanki ya saka kika sako kanki a ciki, kuma har da guzurar rashin kunya wa mijinki. Me yasa haka, Sadiya? Baki san cewa matar nan wata kafar za ta samu na cin galaba a kanmu ba? This is wrong. Har da barin gidanki, wa ya faɗa miki haka ake yi?" Shiru Sadiya ta yi kafin ta kuma fashewa da kuka tana faɗin, "To amma dai an cuce mu duka fa. A kaina aka yi miki wannan abun. Duk saboda jihadi na aka nemi ƙwace miki rayuwarki da ƙarfi. Duk a dalilin jihadi na ake son illata na kusa da ni. Shin menene laifina dan na aure shi? Ni na gan shi na ce ina so, ko ko ni ce na kawo kaina gidansa? Ya zan yi ne wai?" Kuka sosai ta fashe da shi, sai a lokacin ne Diamond ta jawo ta ta rungume ta tana rarrashinta tare da nuna mata inda ta yi kuskure da yadda za ta gyara shi. Dan tunda take da Sadiya ba ta taɓa jin ko ganin ta yi ma na gaba da ita rashin kunya ba sai a wannan karan. Da ƙyar ta haƙura da kukan har suka ci abincin tare, daga bisani suka nufi ɗakunan su don kimtsawa. Bayan Diamond ta yi wanka ne ta fito cikin shigar kayan bacci, ta shiga bedroom ɗin Sadiyar, nan ta hango ta jingine da filo har guda biyu akan gadonta. Ta ƙarasa ta zauna dab da ita tana faɗin, "Kwantar da hankalinki, don ba na son jin stories da za su taɓa zuciya. Biki na saura sati 2, event ne da mu kala-kala har guda huɗu. Kin fi kowa sani kuma kin san da wannan katon cikin naki zaki yi attending duka. So ba na son damuwa ta saka ki gaba, ki zo ki shiga labor as a result of damuwa. Ba zan ɗauka ba gaskiya don ma ki ji." Dole kalaman Diamond suka saka Sadiya murmushi. Yar hira suka yi kaɗan kafin kowace ta nufi makwancinta, inda Sadiya ta rinka juye-juye da ƙyar bacci ya ɗauke ta. Washe gari suna zaune suna cin abinci, wani private call ya shigo wayar Sadiya, kamar ba za ta ɗaga ba amma sai ta ɗaga tana mai yin sallama. Diamond da sauri take ɗan tafiya waje saboda mijinta da ya zo duba lafiyarta. Ko da ta ga Sadiyar na waya sai ta sa kai ta fice abinta. Tana mai baza idanunta don ta ga ta inda za ta gan shi. Hango shi ta yi a tsakiyar gidan sai ta nufe shi tana murmushi. Shigar Juma'a ta yi, wato traditional attire. Amma in more of Kanuri way, dan lafaya ta saka a jikinta da red velvet da kuma touches na golden color. Fuskar ta ya sha kwalliya as usual, amma lipstick ɗin yau red color ne. Suna tsaye suna gaisawa, za ta kai shi inda za su zauna sai ta jiyo muryar Sadiya cikin ƙara tana kiranta a firgice. Zaman da Diamond bata yi ba kenan, ta juya a rikice ta koma ciki hankali a tashe. Shigowarta ya yi daidai da sulalewar Sadiya a ƙasa somammiya. Salati ta shiga nanatawa tana jijjiga ta a ƙasa, hankali a tashe ta nemo bottle water ta tsiyayo ta hau watsa wa Sadiyar ko za ta farfado, amma ko gezau, nan hankalinta ya tashi ta rasa abin yi. Tana jijjiga ta tana kiran sunanta, da ƙyar hikimar kai ta asibiti ya faɗo mata, nan da nan kuwa ta fita ta sanarwa Dr. Rashid. Ce mata yayi a'a, ai ba sai an kai ta asibitin ba, kawai permission ɗin mijinta zai buƙata don ya shigo ya duba ta. Ƙaramin tsakin damuwa Diamond ta yi kafin ta ce da shi ya shigo kawai, tafi da ba irin waɗannan mazan ba ne, kar ya damu. Haka ya shiga ciki ya rinka gwaje-gwaje. Allah ya sa akwai first aid box a gidan. Diamond ta fito da shi, wani abin na daban yake buƙata, don haka ya fita ya ɗauki lokaci kaɗan kafin ya dawo. Ya yi mata wata allura a jijiyarta sannan ya bayar tabbacin in the next few hours za ta farfaɗo. Ajiyar zuciya Diamond ta yi kafin ta raka shi ya tafi. Ta dawo ciki ta zauna zaman jiran farfaɗowar Sadiya, da yake ma a main parlour ne, kuma duka ma'aikatan gidan na nan. Sai abin ya zama ba a ɓoye ya faru ba. Wayar Sadiya ta ɗauka ta kunna sai ta ga screen ɗin wayar ta farfashe, nan ta duba last call ɗin sai ta ga kira ne da private number, babu halin ta bi kiran sai ta ajiye wayar kawai.
Bayan wasu awanni, farfadowarta ya yi daidai da kukanta, don tare da firgicin ta sume, sai kuwa ta farka tare da shi. Da sauri Diamond ta nufe ta tana tambayar ta me ke faruwa. Sai dai kash, rashin nutsuwar zucin da ya addabi Sadiya ya sa ta kasa warware mata abin da aka faɗa mata a waya, wanda har ya girgiza ta. Sai da Diamond ta yi kamar da gaske, sannan Sadiya ke narrating mata gagarumin mummunar hatsarin jirgin saman Tafi da ya samu tare da wasu team members ɗinsa. Gaban Diamond ne ya faɗi fiye da tunani, don bata kawo ko kusa ga abin da ya faru ba kenan. Tana kuka tana roƙonta su bi hanyar zuwa Ondo, don a can ne jirgin ya yi crashing, kuma a asibitin garin aka fara ba su kulawa. Don hatsari ne mummuna jirgin ya yi, ya taso ne daga Burkina Faso kuma a Lagos ya kamata ya sauka, amma aka samu akasi sai ya juye zuwa hanyar Ondo, to a nan hatsarin ya afku. Kuma da yawa an ce sun mutu, so wayar asibitin ne aka kirawo nambar Sadiyar da ita, don ita ce last person da ta kira layin mai wayar. Hankali ya tashe, Diamond ta kira iyayensu ta sanar da su, sannan ta haɗa Sadiya da umminta akan ta ja mata kunne kar ta ce za ta fi hanya a tafi Ondo da ita saboda her current situation. Aiko ummi na ta faɗa, ita ma tana faɗa tana tarjewa akan san ba za ta amince ba don bata sanya halin da mijin nata yake ciki ba. Da kira ka shawo kanta ta nutsu, amma kuka kam ya aure ta a daren ranar nan. Don haka Diamond ce ta rinƙa rarrashinta tana bata magana har Allah ya saka mata wani irin ɓarawon bacci mai nauyin gaske ya sace ta. Sai daga bisani Diamond ɗin ta kira don jin ya ake ciki, kuma an sanar da Inna don ita Hajiya Maryam ba damuwarta bace tunda dama akwai shimfiɗaɗɗiyar magana a tsakaninsu. Ana ta ƙoƙarin making necessary communication don jin ya lafiyar Tafidan da sauran mutanen suke. Wasu kam sun rasu, wasu kuma na raye a mawuyacin hali, ciki ko har da Tafida. Ba ƙaramin tashin hankali Diamond ta shiga ba, amma tana musu addu'o'in samun lafiya. An bar magana akan washe gari su iyaye mazan, wato mahaifin Diamond da na Sadiya, za su tafi Ondo don sanin halin da ake ciki. A ɓangare ɗaya kuma ƙanin Tafida wato Murtala shi ma ya samu rahoton kuma ya sanar da yayyansa mata da sauran family members ɗinsu. Duk yadda aka so da shi na kar ya faɗa wa mahaifiyarsa ƙin ji yayi, sai da ya faɗa mata, kuma a ranar sai da hawan jininta ya tashi. Ƙarshe ma family doctor ne ya zo ya duba ta a gida, aka ba ta kulawar gaggawa kafin jininta ya sassauto. Ya ko sha faɗa a wurin babbar yayarsa Hajiya kamar za ta dake shi. Dama ita Rahina mai bin Hajiya ba ta fiye magana ba, so Hajiya ce da Hafsatu suka yi masa wankin tatas akan yana neman kashe musu mahaifiyarsu saboda rashin sanin ya kamata irin nasa. Shi kam abin bai wani dame shi ba, dan gani yayi da wani ya faɗa mata ko ta gani a labarai gwara ya sanar da ita tun da wurwuri. Sannan ɗabi'ar nan ta shine auta ana son sa yasa yake ganin kamar komai yayi daidai ne. Kuma fa yara ne da shi manya, dan biyu ma na karatu a ƙasar waje, sauran kuma suna secondary school. A daren ranar dai su ma suka yi nasu wayar akan Murtala zai jagoranci nasu family ɗin don a tafi a karɓo Tafidan saboda a bashi kulawar da ta dace a kan lokaci. As early as possible ahalin gidan su Sadiya suka bar gida zuwa Ondo State. At same time sauran family members na gidan Tafida suka ɗauko hanya su ma don tafiya a kan lokaci. Suka bar iyalan gidansa da addu'o'in fatan samun sakamako mai kyau. Tafiyar dai duk cikin wani yanayi aka yi ta. A nan gida kuma Sadiya duk ta zama wata shiru-shiru kamar wacce aka yi wa rasuwa haka ta zamo. Ita dai ga ta nan ne dai kamar mai rai, amma cikin zuciyarta fargaba ne tabcike a cikinsa na yanda za a dawo mata da sakamakon hatsarin mijin nata. Ita dai Diamond kaffa kaffa take yi da ita don ta lura she serious depressed. Don haka ta zauna kusa da ita saboda gudun abin da kaje ya dawo. Throughout ranar wani iri suka yi shi a gidan nan. Ga gefe ɗaya Hajiya Maryam da ta zo ta zazzaga musu rashin mutunci, wai ai da damuwar Sadiya a zuciyar mijinta ya bar gidan. Shi yasa bayan tafiyarsa ya kasa mai da hankalinsa wuri guda har ya faɗa halin da yake ciki kamar shi ke tuƙa jirgin. Diamond kam maida mata martani ma dai yau bata da lokacinta, don tana tunanin kar ta yi wani yunƙuri mai kyau ‘yar uwar tata ta shiga wani yanayi, sai kawai ta ƙyale Hajiya Maryam ɗin ta yi ta masifar ta har ta gama ta bar gidan. Misalin ƙarfe 8 na dare aka dawo daga ɗauko Tafida inda aka same shi da raunuka da yawa. Babu laifi kuma sau ɗaya ya farfaɗo ma sai ya kuma shiga koma. Da dawowar su kai tsaye National Hospital Abuja suka nufa da shi, don a jirgi suka dawo inda Murtala ya assasa akan san ba zai wani amince da tafiyar mota ba saboda shi a jirgi ya zo. So har ya ɗauke ɗan uwansa ya dawo Abuja, family ɗin Alhaji Aliyu Mai Zabi ba su isa Ondo ɗin ba. Su kuma ba wai don ba su da fasahar bin jirgin ba ne, shi yasa ba su bi ba.
Sai dan ba sa so abin ya yaɗu har ta yadda mahaifiyar Tafidan za ta ji hankalinta ya tashi ba tare da sun san tuni Murtala ya faɗa mata ba. Ko da suka isa asibitin, aka tabbatar musu da cewa ai wani ɗan uwan Tafidan ya zo ya tafi da shi, kuma sun koma ne by air. Nan duk suka fahimci cewa Murtala ne, tunda su biyu ne kaɗai dama maza. Hakanan suka yi spending night a garin a cikin ɗaya daga cikin hotels ɗin birnin garin. Sun yi communicating da family ɗinsu, sun kuma fayyace musu komai, sannan suka sanar da su washe gari za su dawo da izinin Allah. Washe gari da safe, bayan sun yi da sallar asubahi, suka kamo hanya. Dan shi kansa mahaifin Sadiya assignment ne da shi babba nan da kwanaki 2 kacal, kuma yana da shirye-shiryen da zai yi a nasa ɓangaren. Sannan ga incident ɗin aminin nasa ya ƙara masa wani whole workload. Bayan an kawo Tafi da National Hospital Abuja, aka duba shi, aka tabbatar ba sai an fitar da shi waje ba. A nan ma akwai qualified doctors da za su iya kulawa da shi yadda ya kamata. Sai aka kai shi ICU. Tun daga lokacin aka fara bashi kulawa ta musamman, ganin komai na nan lafiya kalau. Sai Murtala ya kira yayyansa mata ya faɗa musu su kwantar da hankalinsu, sun dawo National Hospital Abuja, kuma an kai shi inda za a bashi kulawar da ya dace, kuma alhamdulillah komai da sauƙi. Sai a wannan lokacin ne hankulansu ya ɗan kwanta, saboda Tafida is almost everything in their lives. Suna iya cewa ma ɗawainiyar 'ya'yansu shi ke da alhakin kulawa da shi, don karatunsu da kusan komai da ya shafi jin daɗin rayuwa suna samu daga wurin kawun nasu. Duk da suna da iyayensu maza, amma hakan bai hana Tafi da ɗaukar ɗawainiyarsu ba, kuma duk wacce za ta aurar da ɗiya, to fa shi ke musu komai na auren, dan gani yake yi har ya mutu ba zai taɓa iya biyan su addu'o'insu gare sa ba. Ji yake yi ko arzikinsa zai ƙare baki ɗaya, to bai biya su kulawarsu da ƙwarin gwiwarsu gare shi ba. A lokacin da komai ya tsaya masa cak, lokacin ma da ƙyar suke samun na sakawa a bakin salati. Amma suka haƙura suka rinka tarawa suna ƙararwa a kansa, duk dan ya zama wani abu a nan gaba. So wannan dalilin yasa baya jin duk abin da yake yi musu ya kamo hanyar biyan su. Su kuma suna ganin idan ya bar su kamar duniyar ce za ta guje su, don kusan komai ba su san yadda ake yin sa ba a halin yanzu. Suna da mazajen su, amma ba komai ba ne a wurin Tafi da wata na kaiwa ƙarshe yasa a zo a dire musu abubuwan buƙata a gidajensu, hatta da sabulu wannan shi ke musu ɗawainiyarsa. Wannan ɗabi'a tasa ba ga ahalinsa kaɗai ta tsaya ba, har ma da masu buƙatar taimako, wanda yake ganin idan bai musu ba, menene amfanin dukiyar tasa? Kuma idan ya bar duniyar ma bai san waɗanda za su yi masa addu'a ba a cikin nasa da zai bar wa dukiyar. Shi yasa yake aikin alkhairi kan jiki kan ƙarfi ga mabukata, don addu'o'insu tamkar kariya ce ga rayuwarsa, shi kansa ya san da hakan. A taƙaice dai a nan asibitin Murtala ya kwana tare da Tafida, kuma an ba ɗan uwan nasa kulawar da ta dace. Dan washe gari za a zo da likitan ƙashin da zai kula da Tafida. Da sassafe shashshekar Sadiya ya tayar da Diamond daga baccin 'yan mintunan da ta fara. Rasa abin yi ta yi ita kanta, don tun ajiya aka faɗa mata an dawo da Tafida Abuja, kuma an ba shi kulawa da ta kamata, amma hankalinta zai fi kwanciya ne idan ta gan shi da idanunta. Don ta faɗa wa aminiyar tata yana cikin ƙoshin lafiya. Ta shirya cewa za ta je ta gan shi da safen nan, amma yadda Sadiya ta farka sai abin ya tsorata ta, which means da abin ta kwana a ranta, kuma gashi ta farka da shi. Sau biyar suna bacci suna farkawa da firgicin Sadiya a daren jiya, don sosai ta tsorata da al'amarin kuma yana neman affecting mata baby. Kuka ta rinka yi tana roƙon a barta ta je ta ga mijinta. Roƙonta ita ma Diamond ɗin ta shiga yi akan ta yi haƙuri, an jima sai su tafi. Haka ƙememe Sadiya ta ƙi yarda da wayanta, ta ƙara volume ɗin kukanta tana barkicewa akan idan bata kai ta ba ita za ta kai kanta. Jin haka yasa Diamond ta ce mata tana zuwa, ta sauya kayan jikinta don rigar bacci ne a jikinta. Kuma ita kanta Sadiyar ma na buƙatar sauyin sutura, amma ta ce a'a, ba ta buƙata, hijabin jikinta kaɗai ta sauya. Diamond ma ta sauya daga rigar bacci zuwa doguwar riga blue color, ta yafa mayafinta suka fito. Duk tulun sojojin da ke gidan nan haka suka yi suka yi akan su Sadiya su bari a kai su, amma ta ce musu san ba ta so su fita harkar su ko kuma ta sa a sallame su. Ba su ja da yawa ba suka ja bakunansu suka yi shiru. Haka Diamond ce ta tuka motar suka tafi asibitin Abuja, wato National Hospital. Sun yi sauraron ƙarfe 9, amma haka suka tarar da duka familinsu a wurin. Tashin hankalin da Sadiya ta shiga ciki ba abin a yi magana ba ne, don yadda ta ga taron mutanen sai ta yi zaton ko mutuwa ce za a ce mata yayi, sai ta kasa tsayuwa, kafafuwan da suka fara yi mata wani iri. Ganin yanayinta sai Hajiya, wato yayar Tafida, ta riƙo ta tana tambayar ta da fatan ba ta jin komai, amma da yake Tunaninta ya bar jikinta, sai kawai ta fara yi musu kuka tana tambayar su ina mijinta. Duka tausayinta ne ya mamaye su, amma suka daure ba su bari ta fahimci ciwon yayi tsanani ba. Hajiya Maryam da ke zaune can ƙurya ta rinƙa ban kowa Sadiya kallon tsana da na ƙiyayya, babu ji babu gani, har sai da ta ja tsaki. Mama da ke kusa da ita tana hawaye a halin kukan zuci, ta ɗago ta dube ta don ta san inda tsakin ya fito kuma ta san da wacce take yi. Girgiza kanta ta yi kawai ta share mahaifiyar tasu kamar bata fahimci me take nufi ba. Sai da ta kuma jan tsakin sai abin ya damu mama ta ce, "Umma, don son ki da Annabi ki bar mu mu ji da damuwar da muke ciki mana, sai jan tsaki kike ta yi wa mutane a madadin addu'a. In ba za ki iya jure zaman addu'ar ba, don Allah ki koma gida, idan ya farfado sai ki zo." Rai a ɓace ta ida maganar, aiko Hajiya Maryam ta dinga kallon ta kamar ta yi mata ashar, amma dai ta yi shiru. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar ni in kika guje